Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Da wannan gwamnatin mulkin sojan ta sa a gaba domin ganin cewa sun yi lokacinsu cikin tsanaki, sun gudanar da ayyukan da za a ce lalle ƙara da aka yi. Sabbin ministoci na ci gaba da kama aiki gadan-gadan a ofisoshinsu daban-daban, inda galibi sukan gana da kusoshin ma'aikata da ke cikin waɗannan ma'aikatun nasu domin tattaunawa da su akan maye-mayen manufofin da wannan gwamnatin ya kamata ta sa gaba. Nana Zainabu Amadu ta haɗa mana wannan rahoto domin ƙarin bayani.
Wannan ita ce haɗuwa ta farko da ministar ma'aikatan ƙasa, ministar ƙwadago, Madan Asiyatu Abdullahi Tandi, ta yi da haɗaɗɗun ƙungiyoyin ƙwadago daban-daban da ke nan birnin Yamai. Ita dai wannan haɗuwar ta saka sabo ce a junansu da suka haɗa da wakilan ƙungiyoyin ƙwadago, manya-manyan inspector-inspector na ma'aikatu da mashawarta na ma'aikatu daban-daban da daraktocin ma'aikatu da mambobin ƙungiyoyi daban-daban. Da farko dai ministar ta ce tana fatan za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa domin kawo goyon baya ga wannan iko na Majalisar Koli ta Ceton Ƙasa CNSP da gwamnatin wucin gadinta. A zantawar da suka yi, ministar ma'aikatan ƙasa da ƙwadago Asiyatu Abdullahi Tondi ta shaidawa wakilan ƙungiyoyin ƙwadago da cewa ƙofarta a buɗe take domin sauraron duk wasu koken ma'aikata. Daga nashi waje, ministan harkokin waje a Nijar Bakari Ya'u Sangare ya sadu da ma'aikatan ofishinsa domin saka sabo a tsakaninsu tare da tattauna mahimman batutuwa da suka shafi kyautata hudar Nijar tsakaninta da ƙasashen waje, musamman ma a wannan lokaci da Majalisar Koli ta Ceton Ƙasa CNSP ke fafutukar sama ma Nijar sabon lumfashi. Daga nashi waje, ministan noma da kiwo Muhammad Alhaji Usman ya yi tashi saduwar da daraktocin ofishinsa da magatakardun su da kuma mashawarta da inspektorori da manyan daraktoci da wakilan kula da tsare-tsaren furoje-furoje. Makasudin wannan haɗuwa shine saka sabo tare da riƙe amanar juna, domin ta wannan hanya ce za mu yi kyaukyawan aiki da zai ba da damar bunƙasa noma da kiwo da Majalisar Koli ta Ceton Ƙasa CNSP ta sa a gaba. Haka zalika, a yau ministar yawon buɗe ido da ayyukan hannu Madan Gishen a Gaishatu Atta ita ma ta gana da mukarrabanta domin tattaunawa da su yadda za ta tafiyar da aikinta da kowa da kowa, kamar yadda za ku ji ta bakin magatakardanta.
Tana neman goyon baya na duk waɗanda sun ka halara, saboda wannan ma'aikata, ofishin minista mai kula da ayyukan hannu da yawon buɗe ido, dangance da irin muhimmancin da ke da aikin hannu da yawon buɗe ido a ƙasar Nijar da sun ka hiddo sunanta, tana son a dage da aiki wannan abin ga ya ja da baya, ya kasance dai aikin da za mu yi tare, an kawo tallafi, kowa ya sa hannun shi, bukatoci da irin larurorin da an ka aza mata can a ɓangaren gwamnati ta samu ta gudanar da su kamar da ya kamata.
Sabon gwamnan jihar Yamai Abdu Asman Haruna daga nasu ɓangare a ranar yau ɗin nan ya gudanar da wasu ziyarce-ziyarce, inda ya kasance a ganuwan nan da aka yi domin yin rigakafin aukuwar ambaliya a cikin birnin Yamai. Gwamnan ya je ne domin ya ga irin lalacewar da ta yi, a ga irin bukatocin da ke akwai na kawo gyara a wannan wuri zuwa wancan domin yin rigakafin yadda ya kamata. Zulha Gambo ta haɗa mana rahoto domin ƙarin bayani.
A mataki na farko, tawagar ta isa a matattarar ruwa cewa da duk ta unguwar Saga. Gwamnan jihar Yamai General de Brigade Asman Abdu ya samu cikakken bayanai akan halin da damkin ke ciki. Daga nan aka wuce a unguwar Sagiya, inda ya je don gani da ido domin ɗaukar matakai saboda kiyaye ambaliyar ruwa. Daga nan ya saurari koke-koken manoma da na mutanen unguwar. Gwamnan jihar Yamai ya kammala wannan ziyarce-ziyarcen da damkin unguwar Lamorde, inda bayan gani da ido ya ce ya kamata waɗannan damkin a sake musu sabi.
Nan da semaine 2 muna shiga cikin watan September, Mu taho mu diba dukkin ga suna wada an ka yi su, ko ya kamata wanda an ka gyara a gyara da kyau, wanda bai gyaru ba shi ko a gyara shi da kyau, saboda in wasun ka taho, komi karhin su, komi yawan su, kasu ci gari, kasu ci fula na shinkafa. To kun mun ga duka inda mun ka tai, mutane suna cikin fula, suna aiki, suna dariya. To wannan akwai kyau. Allah ba su kuma wagga bata ce kamfani mai albarka, abun da sun kai aikin Allah ba su albarkashi. Za mu reunion maza maza gouvernorat da technicien da masu projet da ke finance kin aikace-aikacen ga. A ce musu waɗanda suka ba projet gobe ya zamanto muna da labarin abun da ake yi. Tun da yau mun zo ne control, ba mu da hanya uja a zo a yi control bisa aikinsu, paske ba mu sun ka ba aiki ba. Akwai wanda sun ka ba aiki. To ba su ba mu aiki ba, amma dole mu zo saboda talakawan namu ne. Ba mu san abun da ke taba su, kowa sun to su inundation ko abincin su ya ɓaci. Dan shi za mu shiga gaba mu ce to wanda bai aikin shi da kyau ya tsaya shi fi sabilillah, saboda ka a zo gobe a yi ɓanna. Kuma ta ko ina inda da an ke yi kyau, muna faɗi inda ya kyau, inda bai kyau ba wajen reunion kin za mu faɗi, amma duka yawancin komin san ka da akwai aiki.
Wannan ziyarce-ziyarcen da gwamnan jihar Yamai ya yi su ne a daidai wannan lokacin na damana don kawo gyara da al'umma unguwannin Yamai ke buƙata saboda kare jama'a da lahiyarsu.
Haɗaɗɗiyar ƙungiyar mata ta IFN daga nata ɓangare, a ci gaba da goyon bayan da ɓangarorin al'umma daban-daban na ƙasar nan ke kawo ma majalisar koli ta sojojin da suka yi juyin mulki ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Ita ma a ranar jiya ta yi wani taron domin bayyana goyon bayan nata. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin matan ta yi dangance da wannan sanarwa da suka fitar.
Mu ƙungiyar matan Niger muna tare da ku dare da rana, safe da maraice. Tun 26 ga watan Julai 2023 da kuka hau mulki, muna tare da ku, saboda kun zo kuma ku ta zo mana a lokacin da lalle matan Nijar suke bukatunku. Muna bukatanku saboda halin kumci rayuwa da muka hwada ciki. Muna bukatanku saboda kun zo don ku mana lahiya da kwanciyar hankali cikin ƙasanmu. Kuma fatan da muke, Allah Ubangijin Allah ya taya ku, ya taya mu, ya tama ma ƙasanmu ta Nijar bisa kan zawar da kuka yi. Mai muhimmancin da babu kamar shi a yanzu. Abu na farko da muke so a gare ku, ban da gaugawa cikin aiki, kar ku gaggauta komi. Na biyu, ya zamana kuna tattaunawa, kuna canzawa da dukkan 'yan ƙasa. Ya zamana kun yi ƙoƙarin ku duk da.